Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa a cikin littafin Mijina Ne. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku mun subscribe, sannan ku danna ƙaraurawa don jin duk sadda muka saki sabon babi, sannan kuma idan da hali ku mun comment, haka zalika ku yi sharing ma 'yan uwa da abokanan arzikinku. Na gode.
Ko da Ramla ta ƙarasa cikin gidan da wani kyakkyawan murmushi kan fuskarta, ita dai har ga Allah in dai har suna fira da Dr. Aliyu, Allah ya sani har ƙasar ranta take jin wani abu yana mata daɗi, gashi ya iya murmushi. Tunowa da drama ɗinsu ta ɗazu ta yi, har 'yar guntuwar dariya ta yi, bata lura duk da na wajen ba sai da ta ji maganarta. To fa yau soyayyar har bayan an dawo gida. Da hanzari ta juya tana kallon ta, sai ta zaro ido. Ji Lubna, wake soyayyar to? Lubna na hanyar wucewa ɗakin ta ta yi 'yar dariya. Ni dai ban ce komai ba. Kar dai ki bari diyar bawan Allah ta gane. Wannan irin ƙauna da ake ma ubanta ta kusa yin yawa. Ramla dai kallon ta kawai take yi, ita bata Musa ba sannan ita bata ce ba. Tana ma ina? Tana wajen mama, kin san mama da yara. Bari in je in dan watsa ruwa kafin Magrib ta yi. Daga mata kai Ramla ta yi kafin ta juya ta nufi hanyar ɗakin mama. Da sallama bakinta ta shiga ɗakin, aikuwa kafin ta rufe baki Hafsa ta rugo ta rungume ta. Ammi, tun ɗazu ina ta jiran ki, kun gama magana da Abba? Murmushi Ramla ta mata tana lura da yadda mama take kallon su, ita ma tana nata murmushin. Ba sai ka tambaya ba, da ka gani zaka san ma'anar shi. Mama tana nan ta cika ki da surutu ko? Janyo Hafsa ta yi jikinta suka zauna kan kujera, sannan suka gaisa da mama. Dan tun safe sai yanzu suka ƙara haɗuwa. A'a, ni kau ina 'yar albarka za ta cika ni da surutu. Firar school ake ta mana tun ɗazu ko Hafsa? Yar dariya irin ta yara Hafsa ta yi kafin ta miƙe tsaye. Zo mu je mu bar mama ta huta, an jima sai a zo a yi fira ko Hafsa? Daga haka suka bar ɗakin, ita kuwa mama har ƙasar ranta addu'a take Allah ya sa waɗannan mutane su ne sanadiyyar samuwar dawwammamen farin ciki a cikin rayuwar Ramla. Sai da suka je ɗakin tukuna Ramla ta lura jakar kayanta har an kawo ta. Anti Lubna ce ta kawo miki jakar kenan? Yar dariya ta irin ta yara idan sun yi abin da basu kyauta ba. Ɗakin ta ta kai ta, wai can wajen ta zan riƙa kwana, ni kuma na fara kuka na ce dole sai dai wajen ki. Shine fa ta maido man wai mun yi faɗa kuma ta kai ni wajen mama. Dariya Ramla ta fara. An jima za mu je a bata haƙuri ko? Ko kina so ta ki baki toy ɗin ne? Girgiza mata kai ta yi da hanzari. Daga haka suka ci gaba da labari, ita dai Ramla babu abin da take yi sai dariya. Don kusan rabin labarin duk wasan yara ne. Sai sun yi fira sun yi fira sai ta tuno labarin da doctor ya bata. Ko ya suka yi rayuwa? Tana so ta ji sauran labarin amma kuma ba ta son jin abin da ya faru. Kuma daga gani ko dan ta rikice doctor yana iya cewa zai faɗi mata. Tare suka yi sallah, ita Ramla har mamakin wayan Hafsa take, duk da cewar Hanan ma kusan haka take kamar ba ƙaramar yarinya ba. Sai can bayan sallar isha'i suka sauko ƙasa don cin abinci tare. Don kuwa wayar Ramla dama tana hannun Hafsa, babu abin da take bugawa sai game. Dukansu zama suka yi kan dining ɗin aka zuba abinci. Da ƙyar Ramla ta samu ta karɓi wayarta tukunna Hafsa ta ɗan ci abinci. Ƙarshe dai sai cookies ta ɗauko mata da 'yar madara, wanda hakan da ta yi sai ya tuna mata bata ga Rayyan ba tun rabuwar da suka yi a shago. Lubna na shigowa kicin ɗin ta fara magana. Lubna, mutumin ki bai shigo cin abinci ba, ko za ki kai mashi? Ka sake Lubna ta tana kallon ta. Tana son ta yi hakan amma kuma bata san ta ina za ta fara ba. A hankali ta fara girgiza kai alamar ba za ta yi ba. A'a Ramla, kila ya ƙoshi ne ko? Kawai sai na je na ce mashi na ga baka ci abinci ba, gashi na kawo maka. Ke ma ai kin san bai yiwuwa ko? Yar dariya Ramla ta yi tana kai mata dukan wasa. Wai ke duk lokacin da ake son a gyara abu lokacin ne bai maki ba. An shi an gama haɗa tire ɗin, kai mishi kawai zaki. Ki ɗan tsaya ku yi labari. Za ta ƙara wata gardamar Ramla ta aje mata tire ɗin saman hannu tana jan hannun Hafsa. Hafsa, ki ma Anti Lubna sai da safe. Sai da safe Anti Lubna, kar ki manta alƙawari na. Gwiwa sake Lubna ta ma Hafsa murmushi. Ba zan manta ba Hafsa, ki yi bacci ki aje game ɗin nan kin ji. Daga haka suka fita kicin ɗin tana mata dariyar mugunta. To amaryar gobe, a dai dawo da wuri dan Allah, kar in ji kar in gani. Lubna bata bi ta kanta ba in baccin dariyar da ta yi a hankali, don ita ji take kamar kar ta kai, amma ta san Ramla za ta ji haushi, kuma ko ba komai wannan ma wani hanya ne da zai sa su ƙara fahimtar juna. A hankali jiki a saɓule ta fita daga falon ta nufi hanyar part ɗin shi, gabanta na faɗuwa kaɗan kaɗan. Sai da ta zo bakin ƙofa ta fara roƙon Allah ya sa ma a ce yayi bacci ta koma hankalinta kwance. A hankali ta ƙwanƙwasa ƙofa har za ta juya ta ji an buɗe. Idanunsu cikin na juna yana kallon ta alamar bai taɓa tunanin ganin ta a wannan lokacin ba. Gyaran murya ta yi tukunna ta fara magana. Na ga baka zo ka ci abinci ba ne, halan aiki ne ya maka yawa. Duk yanda Rayyan ya kai ga ɓacin rai bai cika nunawa ba, balle ita ba ma ita ta mishi ba, wacce ma ta mishin bata san ta yi ba. Kin san mutanen namu.
Gani ni ma da ƙiwuyar aiki, sai abu ya zo deadline. Shigo mana. Murmushi ya mata, wanda hakan ya sa ta ɗan rage dana sanin zuwan da ta yi. Sai da ta zauna saman kujera a cikin falon tukuna ta ga yadda ya yi watsi da takardu, ta ga system ɗin shi kunne a gefe guda. Janyo tire ɗin ta yi ɗin yayi gefen shi fara cin abinci. Amma fa na gode sosai wallahi. Inda kin san yunwar da nake ci, da tun ɗazu ma za ki kawo min. Dariya ta yi ta fara tattara takardun waje ɗaya. In kana ma takardu haka Rayyan, sai ka nemi wata ka rasa ai. Kallon ta kawai yake har ta kammala tattara su waje ɗaya ta koma ta zauna. Lokacin har ya fara ƙoshi, sai dai lemun yake ɗan sha kaɗan kaɗan. Kin yi wani shiru shiru da ke, lafiya ko? Maganar da yayi ne yasa ta ɗago ta kalle shi, sai ma a lokacin ta lura ashe ya daɗe ita yake kallo. Ɗan gyara ɗan kwalinta ta kafin ta fara magana. Lafiya lau fa, jira nake ka gama cin abincin sai ka faɗa min me ke damun ka. Ya aka ta gane wani abu na damun shi? Har kin gani Lubna? Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗaga kai. Har na gani Rayyan. To yanzu shi me zai ce mata? Maganar ya ce dan ya ga Ramla da Dr. Aliyu tare duk ma bata taso ba, tunda su dukansu sun san abin da yasa baban shi ya hana shi zama gidan shi. Kuma wani abun mamaki, har yau basu taɓa maganar da juna ba. Maybe yau ya kamata su gara shi koma menene a yi a gama, ya gaji da wannan abin da ke tokare mashi zuciya game da Ramla. Sai da ya rufe system ɗin tashi tukunna ya juyo yana kallon ta. Waya muka yi da baba ɗazu. Sai kuma ya ɗanyi yar dariya alaman bai san ta ina zai fara mata bayani ba. Tambaya ta yayi yanda muke ciki. Ba ƙarya ya mata ba tunda sun yi wayar, amma kuma shi in ma ba yanzu ba ya manta sun yi. Ya muke ciki da me? Daga kallon da yake mata kaɗai ya isa ya tabbatar mata da cewar ya san ta gane abin da yake nufi, amma ta maze. Sai da ya yi yar dariya tukunna ya bata amsa yana haɗa hannuwan shi waje ɗaya. Aure mana Lubna, ba aure za su mana ba? Ni sai yanzu na yi kuskure, ba mu taɓa maganar da ke ba, ban san ko kina da wanda kike so ba, kuma babu wanda ya tambayi ra'ayinki. Inda a ce ta san maganar da za su yi kenan, Allah ya sani da ko gigin zuwa ɓangaren nan ba za ta yi ba. Yanzu ta ina za ta fara? Ko kallon shi ma ba ta iya yi. Ganin yadda ta yi shiru tana yan kame kame ya sa Rayyan ƙara yin dariya. Lubna, kunya kuma? Da rasa kunyan ƙawarki na nan aida ta taya ki magana. Rarar wasa ta balla mishi jin ya zagi Ramla. A yi haƙuri, yanzu dai taimaka min ki aje kunyar nan mai magana, kin ji? Sai da ta sauke ajiyar zuciya tukunna ta yi magana. Yanzu ya kake so na ce? Ai da mama ta san akwai wani da ba za ta yarda ba tun farko ko? Zuciyarta dukan uku uku take ji, take kamar idan ta ƙara minti ɗaya wajen tana ma iya faɗa mashi tana son shi. Hararar wasa ta ɓalla mashi jin ya zagi Ramla. Okay, I've read that. Da hanzari ta miƙe tsaye. Yanzu kaga dare yayi, ko sai mu yi da maganar gobe da safe. Kallonta kawai yake bai ce komai ba. Nazartar yanayin da ke fuskar ta yake, ya aka bai taɓa lura ba? Ba zai ce tana son shi ba kai tsaye, amma kuma idan yanzu aka ce gobe za a ɗaura musu aure, Lubna ba za ta taɓa yin fushi akan hakan ba. Tasowa ya raka ta har bakin ƙofa. To ai baki ce min kina sona ba kuma za ki tafi, haka za a yi auren? Da za a auna zuciyarta to tabbas ta buga. Dan dagowa ta yi a hankali. Dama mace ke cewa namiji tana son shi. Fitowa suka yi a tare, zai raka ta cikin gida. A'a, amma ainihin gidanku nake zaune already, ko don wannan aikin mun kara ko? Tsayawa suka yi suna fuskantar juna. To yanzu dai sai mun gama magana goben. Ka yi tunani, ma zan yi nawa. Idan mun yanke shawara ɗaya sai mu faɗa musu, idan ba mu yanke ba ma duk sai mu faɗa musu. Mama ni ma ta daɗe tana mun maganar. Tunda ta fara magana yake kallon ta. Har ga Allah Lubna kyakkyawa ce sosai, amma shi bai sanya akai baya jin abin da yake ji game da Ramla tattare da ita ba. To Lubna, sai da safe. Daga mishi kai ta yi, amma bai bar wajen ba har sai da ta shiga cikin gidan ya jiyo ƙarar rufe ƙofar ta tukunna ya juya. Yanzu shi me kai shi fara wannan magana? Gashi nan ya kulle kanshi da kanshi. Lubna kuwa tana rufe ƙofa da hanzari ta duka ɗakin Ramla. Bata damu da ko ta yi bacci ba, dan yanda zuciyarta take mata zullo kamar za ta fito, idan ba maganar ta fidda ba ba za ta taɓa jin daɗi ba. Bakinta kamar gonar auduga haka ta buɗe ɗakin, ko ƙwanƙwasa ba ta yi ba ta iske ta rungume da Hafsa ta yi bacci tana waya. Zama ta yi gefen gadon tana kallo. Doctor ne, dan Allah ya taimaka min minti 5, in ban faɗa miki ba mutuwa zan yi. Ramla na dariya ta excusing kanta ta kashe wayar. Gaya min, halan ya ce yana son ki. Wani irin ihun murna da tsalle Lubna ta fara, tun a can dama danna kanta take yi. Aure Ramla, wayyo zuciya ta zan mutu. Ke wai maganan aure ina zan sa raina? Sai da Ramla ta lallaba ta aje Hafsa tukunna ta miƙe suka fara tsallen tare suna rungume da juna. Dariyar su kaukila har ɗakin mama ana jiyo ta. Tsaye ta yi har sai da motar ta ɓace mata daga ji take kamar ta yi kuka ta roƙe shi don Allah ya bar mata ita. Amma ta ina, yarinya da gidansu? Dan murmushi ta yi ta koma cikin gidan.
Kwana 2n nan da ta yi da Hafsa, tana iya cewa tunda ta zo Abuja bata ji daɗin ranaku kamar ranakun ba, sai ta ji kamar da Hanan take rayuwa, sai dai wannan rayuwar cikin walwala da farin ciki. Yamma ta yi, tunani take ta je ta zauna ta yi kallo ko kuwa. Tunowa da ta yi da wani online course da ta yi rajista ya sa ta canza tunani. Kicin ta je ta ɗebo abubuwan da za ta ci kafin ta koma garden. Da system ɗinta a hannu sai notebook yanda za ta riƙa ɗaukar notes. Sosai Ramla ta mai da hankali akan abin da take koya, don wasu abubuwan dama ta koye su tun wajen George Okoro, wasu kuma yanzu take sani. Tana nan zaune sai ta ji an rungume ta ta baya. "Wayyo Allah," ta faɗa a ɗan tsorace, tana juyawa sai ta lura ashe Lubna ce. A'a, amaran bana ne ashe. Dariya suka fashe da ita tare suna tafawa kafin Lubna ta samu waje ta zauna. Ko kafin ta fara magana sai da ta cika baki da abinci. "Kullum a yunwace kike dawowa Lubna, gashi nan duk kin rame wallahi. Don Allah ki riƙa kula da kanki, ko dai lunch zan rinƙa badawa ana kawo maki." Dariya Lubna tai tana girgiza kai. "Haba dai ƙawa, kamar wata 'yar primary school." Lemu ta kurɓa tukuna ta ci gaba da magana. "Ina 'yar albarka, ko har ta tafi?" Murmushi Ramla tai tana ɗaga mata kai. Haɗa kukanta wai ita sai ta jira Aunty Lubna tukunna. Amma ya ce shi he is busy yau, yau ɗin ma squeezing yayi ya zo ya ɗauko ta. Da ƙunƙunai dai aka tafi, na ce zan kira su ki mata sallama ai. Allah sarki ƴar ɗiyata. Da hanzari ta buɗe jakar ta tunowa da ta yi. "Kafin kuma in manta, kin san ranar da muka je bank kika cike abubuwan ki dawowa kika saboda mutane kuma ba su gama ATM ba. To ya kawo min ATM ɗin yau wajen aiki, gashi, ina wayar ki, zan miki activating online banking. Na saka miki kuɗi a cikin bank ɗin." Ita dai Ramla kallon ta kawai take, bata jira amsar ta ba ta ɗauki wayar da ke a jikan tebul ta fara dannawa, sai da ta gama ta ɗago tana murmushi. "Yawwa gashi, yanzu kin ga zaki iya yin komai, transfer, kati, ke komai da card ɗin kuma zaki iya siyan komai da ke so online." Tana magana ta ɗago tana kallon ta, gani tayi kamar gawa haka Ramla ta yi zaune tana kallon ta. "Ke miye haka? Miye haka? Kin san Allah ban san haka Ramla. Ke wai komai kike wa kuka? Kin gode ko? Na sani an shi ki gani abin da baki gane ba maki bayani, kayan jiki na ƙaiƙayi suke mani in je in wanka." Jiki a saɓule Ramla ta ansa, farko kan balance ɗin kuɗin ta kai idanunta, zaro ido ta yi. Ko dai bata ga daidai ba? Balance ɗin fa ban gane ba. Yar dariya Lubna ta yi tana miƙewa tsaye. "Biliyan 5 na baki ki jajari da ma duk abin da zaki. Sauran 500,000 ɗin sama kuma na kuɗin hoton Maiduguri ne." Bata ida magana ba Ramla ta miƙe tsaye tana ɗan girgiza kai. Hawayen da ke cike da idonta suka gangaro. "Lubna, ya kuɗin shago fa, gyaran shago da sauran kayan aikin shago. Ya zaki bani waɗannan kuɗaɗen Lubna?" Kuka ne ya ƙwace mata, wai dama akwai mutane haka a duniya? Allah na tuba ba sabo ba, amma tana da tabbacin da kafin Hanan ta rasu ta haɗu da Lubna to kila ba za ta rasa ta ba. Kukan da ta fara ne ya sa Lubna matsuwa ta rungume ta. "Ramla, komai kuma kuka kike mashi, abin farin ciki da na baƙin ciki. Ramla, miya a ciki miliyan 5 har wani abu ce, na sama kuma ai haƙƙin ki ne." "To me zan yi da su Lubna? Ko fa assistants ɗina ke kika biya su." "To ki cire kuɗin shagon da na gyara da na cameras ɗin da za a siyo, kar ki komai da kuɗin ki." Da yar dariya Lubna ta ɗago daga jikinta, hannunta kan kafaɗinta. "Wannan daban, ina so ne empowering ɗinki ne aiko, ba photography kaɗai zaki tsaya ba, tunda shi hoto sai dai lokaci ne. Za mu zauna a yi tunanin business idea. Kayan shago da cameras da kike ta magana kuma mantawa ne ban faɗa miki ba, Rayyan yayi wannan, rabawa biyu muka yi." Kuka ne ya ƙwace mata. "To ni da me zan biya ku? Wani kalar mutane ne ku Lubna? Anya kuwa ko dai kuncin da ta shiga na rayuwa ne Allah yake maida mata da mafi alkhairi yanzu?" Rungume ta tai a hankali. "Me zaki biya mu da shi? Ki yi farin ciki kawai Ramla, shine burin mu, kin ji?" Ta tabbata waɗannan mutanen insha Allahu marabarsu da aljanna, sai dai in ba su mutu ba. Zaune take kan sallaya, fuskar ta kan gwiwowinta. Tunani take ta na yanda za ta gode ma mutanen nan. Don roƙar rahamar Allah a kansu ta yi har ba iyaka, kuma ba za ta daina ba har sai ranar da aka ɗauki nata ran. Da gudu Lubna ta shigo ɗakin ta. "Ke wayyo Ramla, zuciyata za ta fashe." Da dariya ta dago tana kallon ta, don kwana 2n nan tun da aka fara maganar Rayyan kusan kullum sai ta ce mata zuciyarta za ta fashe ko za ta mutu. "To amaran bana kuma ya aka yi?" Zama ta yi da bas gefen ta. "Duba ki gani, ban ma lura mun message ba sai yanzu. Ranar Laraba za ku tafi Lagos da shi, daga nan zai ma baban shi maganar mu. Ni yanzu wata nawa za a sa?" Sheƙeƙe ta tsaya tana kallon ta. "Shi da wa za su? Ya haƙuri na manta ke ni abubuwa sun min yawa. Wani seminar ne na ga ana yi na photographers ranar mun yi lunch tare, sai na faɗa mishi, amma Lagos ne ban sanya za a yi ba. Ya ce sister ɗin shi za ta zo wannan satin. Lafiya lau, kina iya zama gidansu. Sati ɗaya ne seminar ɗin, zaki ƙaru sosai, kuma kin ga zaki haɗu da other photographers, ga networking chances. Sha amma dai gama magana ki je can. Sha amma dai gama magana ki je can ki ɗan huta kafin ki dawo, insha Allahu an gama komai na shago."
Ita yaushe rabon ma da ta gan shi, ba mata iya tunawa sai yanzu, tunda kullum yanzu Lubna ke kai mashi abinci su ɗan yi hirar su. To yanzu ke a biya da kuɗi na to. Tana faɗin haka ta yi hanzari ta ɗauko wayarta da zimmar za ta yi musu transfer, ta ce su ba da account number na tura masu, ta yanda Na'ima ai Lubna ma ba za ta ce a'a ba. Dariya kawai ta yi, dallatan an ce miki an biya komai, har ticket ɗin kuma ya siya shi kam. Sai mu zo mu fara shirin Ramla a Legas. Shirin Lubna amarya dai. Ni ba ma ki bari na yi farin cikin wancan ba. Rungume ta yi sai kuma suka fara dariya, nan kuma maganar biki ta barke, sai gaddama suke. Ramla ta ce ba za ta yi hoton biki ba tun da biki nata ne. Sai da ihun su ya ishe mama ne ta shigo ɗakin. Wai ku halan kwana biyun nan ba ku da lafiya, kullum cikin ihu kuke? Ke wani sa'in ma Lubna da gudu nake ji kin shigo ɗakin Ramla, ita dai ba ta da hayaniya ai. Murmushi suka yi a tare, gyara zama Ramla ta yi. Mama, maganar arziki ce, dama mun ɓoye maki ne sai abin ya kankama, to ya fa kankama. Dan mintsinin ta Lubna ta yi, sai ba na faɗa, yo in bata shirya ba ya kike so a yi? Ɗagawa ta yi ta kalli mama da ke kallon su tana murmushi. Ji take kamar ita ta haifi Ramla, kamar yan biyu, dan ita wani sa'in ma har kama suke mata. Mama, Rayyan dai ya ce iyayen shi za su zo kafin wata ya ƙare. Mama, mu zo mu fara shirin aurar da 'yan matan gidanmu. Bata yi da magana ba Lubna ta fice daga ɗakin, gani take in ba Ramla ba kowa zai iya ganin irin zunzurutun sanda take ma Rayyan. Dariya suka yi kafin mama ta zauna don jin ƙarin bayani. Ita dai Ramla a ƙasar ranta bata so ba, amma ta san babu abin da za su ce ta yi ta ƙi yi. Amma ita ba ta son zuwa cikin mutane, balle har Lagos cikin Yarabawa. Yau dai Allah ya yi, jiya sai da suka je shopping da Lubna suka ƙara siyo kayan sakawa, wai duk na Samina. Ita da kanta ta shirya mata akwatinta. Tare suka zo airport, amma shi Rayyan da yake tun da sassafe ya tafi aiki, daga baya zai zo kafin lokacin jirgin su. Lubna, ki tafi Allah, I'll be fine fa, tun da faɗa na ga ana ta kiranki. Daga kai tai, amma sai da ta kalli agogon hannunta. Ke ki rabu da su, ya za a yi na barki nan ki kaɗai? To kin yi latti fa, kar ki ja ma kanki matsala. Girgiza kai ta yi, amma da ka ganta ka san cikin sauri take. Wurin wa zan bar ki to? Sai da Ramla ta yi dariya kafin ta nuna wasu mata da ke zaune nesa da su. Ga wasu mata can, ga wayata kuma. Ba ma sai ta je wajen wasu mata ba. A tare suka juyo suka kalle shi, kallo ɗaya Lubna ta mishi ta ji kamar ta maida shi cikinta. Bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Alhamdulillah Rayyan, sannu da isuwa. Dan matsawa yayi gefenta, ita dai Ramla kallon su kawai take tana murmushi. Ba ƙaramin matching suka yi ba. Dan dukowa yayi saitin fuskar ta da murmushi. Yauwa, sannu ke ma 'yan mata, workaholic, duk kin damu kin yi latti. Drive safe to kin ji? Ɗagawa ta idanunta cikin nashi tana ɗaga kai a hankali. Ba sai ta faɗa ba. Ramla ta san mutuwa zan yi Ramla, abin da za ta ce kenan. Zuciyar wata za ta fashe da yar dariya, bata san lokacin da magana ta fito mata ba. Suna juyowa suka ganta riƙe da waya tana murmushi. Kun ga kyan da kuka yi kuwa? Ni dai a zo a yi auren nan, kila ma in yi pics ɗin biki, sai dai na yi tunani. Murmushi suka ma juna kafin Lubna ta taɓa baki. Ke dai kika sani, hotunan biki dai kamar kin yi su kin gama ai Ramlatin Dr. Aliyu. Bari in je, dan Allah ku kula. Juyawa sai ta ga Rayyan ita yake kallo. Sai mun yi magana in kun isa, ta tambaya da sayayyen murya da murmushi. To ranki ya daɗe, za mu kira. Hugging Ramla ta yi kafin da hanzari ta bar departure ɗin. Waje Ramla ta samu ta zauna. Ita bata sanya aka yi ba, amma tun ranar da ya kai ta shago bata ƙara ganin haƙoran Rayyan ba. Kamar ma fushi yake da ita ne ko menene oho mashi, amma kuma tana so ta mishi godiya, sai dai bata so ta fara mashi magana. Seat ɗin da ke gefen nata ya zauna. Ina kwana? Da ƙyar maganar ta fito bakinta. Daga farko yi yayi kamar bai ji ta ba, sai can ya ce, kin tashi lafiya? Ina yan rainon taki? Ita sai da ta tsaya ta laluba kwakwalwarta tukunna ta gane Hafsa yake nufi. Ita bata san matsalar shi ba da dukkan abin da ya shafi Dr. Aliyu. Dan juyowa ce tana kallon shi. Lubna ta faɗa min kuma ban ganka ba balle na maka godiya. Na gode sosai, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Kallon ta kawai yake tana magana, ita ma sai wani cinkuna fuska take wai tana tsare gida. So yake yayi dariya amma ya daure. Godiyar me kike zangaɗa min haka da farar safiyar nan? Dagowa sai tana kallon shi, da kamar ta gaya mashi bakar magana, sai kuma ta fasa. Ta ce shago da kamararsa, komai da komai na shagon kai kai. Na gode sosai, Allah ya mayar maka da mafi alkhairi. Allah ya baka mata ta gari. Saurin tsaida kanta ta yi, sai kuma ta yi murmushi. Ashe ma ya baka yar aljanna. Allah ya baku zaman lafiya. Dagowa ta yi tana kallon shi ko kyaftawa ba, sai kowa ta yi ta ga kallon ta yake ko kyaftawa ba ya yi. So take ta canja maganar. Yauwa, na matuna.
Ka yi haƙuri, it took so long. Kallon ta yake alamar bai gane abin da take nufi ba. Ka tuna kuɗin da ka taɓa ara min a gidan mai, nawa ne ma dan Allah? Ni na ma manta. Bata ida maganar ba ta ji ya saka mata ƙwanya saman kai. Ba shiri ta saki wani ihu, mutane suka juyo suna kallon su. Kamar ka ƙwace ma yaro ƙarami sweet, haka Ramla ta fara ɗan ihu a hankali. Ke, ki ma mutane shiru, sai kallon mu suke, kar su ɗauka sace ki na yi. Ta cikin veil ɗinta ta ga yadda yake maganar. Dariya ma abin ya bata, amma dole ta rama. Ƙara sautin ihun ta tana murza inda ya mata ƙwanyar. Kaina ciwo yake, wayyo. Wani security man ne ya zo inda suke. Malam, da fatan lafiya ko za a kira muku ambulance ne? Naji tana cewa kanta na ciwo. Ɗan rankwafowa ya yi saitin kunnenta. Ramla, ki yi ma Allah ki daina wannan kukan, kar su kira mana 'yan sanda. Dariyar da ta taso mata ce yasa ta fara magana da muryar kuka. Kwanya fa min akai, wallahi ka maida ni gidanmu na fasa zuwa. In ba mutum ya leƙa cikin gyalenta ba, za ka iya rantsewa da Allah kukan gaske take. Security ɗin ɗan gefen ta ya matsa. Malama, lafiya dai ko? Ko mu kira 'yan sanda ne, akwai matsala ne? Ai Rayyan na jin haka ba shiri ya sargafo hannayen shi saman kafaɗinta yana janyo kanta saman kafaɗar shi. Lafiyar talaufa, matata ce. Last week aka mana aure, so za mu koma wajen aiki na. Kaga dole ta yi kuka ko? Bai ma san sanda maganganun suka fito daga bakin shi ba. Gashi daidai da fitar numfashin ta yana jin yadda jikinta yake a hannun shi da kanta da ke kan kafaɗar shi. Da gaske yake, Hajiya? Security ɗin ya tambaya. Ba dan taso ba ta ɗaga mashi kai tana ƙara rufe kanta da gyalen. Dama kukan tun da ta ji hannayen shi saman kafaɗar ta ya tsaya cak, kanta kuwa da ke kan kafaɗar shi ji take kamar fitar rai. Mutumin na wucewa suka yi hanzarin rabuwa. Gyalenta ta buɗe ta ga wata harara da yake zabga mata. Dariyar da ta daɗe cikin ta ce ta fito. To ai dai kai ka ja. Bata ida ba yunkuro kamar zai ƙara mata ƙwanyar ta yi narai narai da ido. Security ɗin can bai yi nisa ba fa. Abin da ya fi komai sauƙi in ce sato ni kai. Tana dariya ta ƙarasa magana. Duk yanda Rayyan ya so ya ci gaba da fushi da Ramla, abin ya gagara. Ƙarshe dai ya saki murmushi ya zuba ido yana kallon yadda take ta dariya kamar ya sace tan da gaske yake ji. Sai lokacin kuma maganar da ya faɗa wa security ɗin ta dawo mishi a rai.
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kar ku mance ku danna subscribe, sannan ku danna ƙaraurawa, sannan ku mun comment me kuke tunani akan rayuwar Ramla da Lubna sannan kuma da Rayyan. Na gode.